Bismillahirrahmanirrahim. Kwaɗon duniya kashi na 12. Ai kuwa ta sami yadda take so. Domin Tijjani sai da ta kai ta kawo ko gidansu ya daina zuwa sai sun yi da gaske ne yake leƙawa su gaisa a tsaitsaye. Safiya kuwa har ta gaji da kiransa. Idan ta samu ya ɗaga kuma haka za ta dinga magiya tana tambayarsa idan wani abu ta yi masa akan ya gaya mata ko kuma dalilin da ya sa ya daina kiranta. Ko da yaushe cewa yake yi ba abin da ta yi masa, kawai uzurrurruka ne suka sha masa kai shi yasa bai neme ta ba. Daga haka baya ƙara cewa komai zai katse wayar tasa duk da yadda yake jin kukan Safiyar yana dukan zuciyarsa. Amma kuma ba zai iya mata abin da take so ba, ba zai dawo gare ta ba. Yanzu shi san baya marmarin ƙara aure don haka ba zai ɓata mata lokaci ba. Haka ne abin da yake rayawa a zuciyarsa. A wani yammaci lis cikin unguwar su Samira mata ne suka haɗu sai koɗa maganin uwar zazu suke yi. Kowace tana mai da yadda aka yi. Uwar adashe wacce takaici ne yake nukurkusarta, nan ta muskuta tare da dubansu ta ce da su, "Na rantse da Allah ni kam da kuka ganna asarar kuɗi ne da na sai maganinta, domin da haushi ma ya ishe ni, sauran gaba ɗaya na tattilar da shi a makwarara." Gaba ɗaya suka dawo da hankalinsu kanta suna dubanta. Kamar yaya asarar kuɗi? Bai yi aiki ba ne ba? Uwar adashe ta girgiza kai. Ba wani aiki da ya yi, salam wallahi, gara ma baya yana ƙoƙari fiye da lokacin. Yadda kika san na rage masa kuzari ma, baki ji haushin da na ji ba, kamar na fasa ihu, ga kuma asarar kuɗi ga ta miji. Kaf cikinsu babu wacce ba ta yi dariyar maganar ta ba. Uwar adashe ce ta fara haɗe fuska ganin dariyar ta fara wuce makaɗi da rawa. Au, ku abin dariya ma ya baku? To na gode sosai da kalar naku wulaƙancin. Nan ta miƙe tsaye ta janyo takalminta ta saka da yake suna zaune ne a ƙofar gidan Khadija maƙociyar Samira. Ƙofar gidan nata akwai dakali mai faɗi sannan kuma garila da bishiyu. Hakan ya sa yanzu ƙofar gidan ta zame musu wajen zama. Ganin da gaske uwar adashe ta jawo shi kuma tafiya za ta yi domin ta cika ta yi fam. Wata maman Walid ce ta janyo hannunta tana rarrashinta ta ce da ita, "Haba ke kuwa, dan Allah daga wasa sai ki hau fushi?" Uwar adashe ce ta fusge hannunta sannan ta ce da ita, "Ki rabu da ni dan Allah, ba za ki gane waɗannan mutanen 'yan wulaƙanci ba ne ba sai sun nuna miki halinsu." Jin abin yana neman zama faɗa ne maman Na'im ta fara ba ta haƙuri. Samira dai dariya take yi idan ta kalli uwar adashe sai kuma wata dariyar ta ƙwace mata. Ki yi haƙuri uwar adashe, ni fa wallahi ba ke nake wa dariya ba, mijinki kawai nake hangowa a lokacin. Ta masu yin abin kirki ma ya suka cika a lokacin ballantana shi da kullum kike cewa ba shi da kataɓus. Taɓi jau, waye galawa shi? Kai, gaskiya ma tun farko uwar adashe baki duba wa Liti ba. Ta sake fashewa da wata irin dariya mai ciwo ga wanda ake yi wa ita ballantana kuma a ce ta biyo bayan maganganun cin fuska irin wannan da ta furta. Ba zato ba tsammani uwar adashe ta kai wa Samira wani irin bahagon mari da ya sa bakin ta fashewa. Nan take sai ga jini yana zuba. Nan fa suka katame da faɗa yayin da jama'ar unguwar suka fara ƙoƙarin raba su. Amma kowace bokarewa take yi tana ƙoƙarin yin tone-tone suna tona wa junansu asiri. Kafin ka ce mai gaba ɗaya unguwar ta cika da mata har ma da maza ana ta kallon su. Samira wadda nauyin cikin ta bai hana ta yin damba ba. Ballantana kuma uwar adashe wadda take ba ciki ba goyo. Mata sun yi har sun gaji, amma kuma sun kasa raba su. Dole sai da maza suka shiga da hargagi da komai sannan aka samu suka rabu. Uwar adashe dai gaba ɗaya an yaga mata wuyan hijabi ga kuma bakinta da ya fashe. Ita ma Samira ta ji jiki domin hatta da ɗan kwalinta wani mutumi ne ya miƙo mata ta ɗaura shi a kanta. Uwar adashe ce ta yi gefe tana faman haki sannan ta shiga nuna Samira da yatsa. Kar ki ɗauka kin ci banza, domin wallahi dan da ni da ke yanzu muka fara shi, daga nan har duniya ta naɗe, mu ga wanda zai fasa. Mijin Khadija da ya zo yanzu shine ya daka musu tsawa sannan ya nuna musu hanya. Malamai ku bar wajen nan, idan har ba za ku daina ba, ku nemi wani wajen dan Allah ku bar min ƙofar gida yanzun nan. Nan ya juya ya kalli Samira da ta sunkuyar da kai ƙasa domin har ga Allah tana matuƙar jin kunyarsa. Kwata-kwata bata so ya zo ya same ta a ƙofar gidansa a haka ba. Ke ma malama ki wuce ki shige gida. Ya sa mukulli ya buɗe ƙofa ya shiga gidansa ransa a ɓace. A falo ya tarar da Khadija a zaune tana danne-danne a waya ya ajiye makullin da wayoyinsa a gefenta. Baki ji faɗan da ake yi a ƙofar gidanki bane ba? Wai mata sai ka ce babu mai yi musu faɗa su ji? Ki je ki ƙara tabbatar musu bana son ganin kowa a ƙofar gidan nan su nemi wani wajen. Haba.
Nan ya cikin ɗaki yana mita. Da sauri Khadija ta saka hijabinta ta fice domin kada ya sauya shawara ya ce kada ta fita. Domin Allah yana gani tun da aka fara faɗan ta so ta fita. Sai dai sanin halinsa na hana ta fita a cikin unguwar idan har bai kama dole ba. Domin idan har ba sha'anin barka ko gaisuwar mutuwa ko kuma dubiya ba, kowane gida baya barinta ta shige shi a layin. Lokacin da ta fito sai ta ga fiye da mutanen gurin gaba ɗaya sun tafi, sai waɗanda suke layin ne su ne a tsaye ana mai da yadda aka yi. Sai yanzu kika ga damar fitowa Khadija, kina ji za a kisa a ƙofar gidanki amma kika yi bulun buƙui? Amma wai a haka ke ƙawar Samira ce kuma maƙociyarta? Ai da kin fito kin shigar mata. Wata mace kenan take magana wacce ta tare Khadija tana bata labarin tun farkon abin da ya faru. Gida uku ne a tsakaninsu, don haka ita ma za a iya kiranta maƙociya. Khadija ce ta ɗan yamutsa fuska tana faɗin, bacci nake yi fa, wata mura ce ta takura min, gaba ɗaya na kasa daure mata, sai da na sha magani kuma kin san maganin mura akwai sa bacci. Wadda ta kamar bata ga fitowar Khadija ba ce ta kalle ta sannan ta taɓe baki ta sakar mata magana. To fa, ka ji matan masu kuɗi, bacci da la'asar sakaliya. To a dai dinga gaisawa da mutane idan an zo waje. Khadija ba mace bace mai hayaniya, tana da matuƙar sanyi. Don haka ta murmushi kawai sannan ta gaida su ɗaya bayan ɗaya. Daga nan ne kuma ta tsallaka ƙofar gidan Samira ta fara buga mata ƙofa. Domin ita ba matar da za ta cewa wai ta bar musu ƙofar gida, wannan maganar ma da ake faɗa mata ta ishe ta, ba ta buƙatar ƙari. Sai da ta buga sosai kafin Samira ta zo ta buɗe mata bayan ta tabbatar da cewar ita ce. Nan suka shiga falo yayin da Samira ta baje a ƙasa da ƙyar take mayar da numfashi ga wani gumi da yake tsatsafo mata ta ko'ina. Lafiyar ki ƙalau kuwa Samira, ki kalli fa yanayin da kike ciki. Khadija ta tambaye ta tana zama a kan kujera. Lafiya nake, me kika gani ne Khadija? Khadija ta girgiza kai. Ji fa da kike gumi sai numfarfashi kike yi. Ko dai ki yi wa yayana magana ya ɗauko mota mu je asibiti. Limshe idanu Samira ta yi, sannan ta kwantar da kanta a jikin kujera. A'a fa, babu abin da nake ji ba daidai ba. Na gode kawai. Goge mata gumin Khadija ta dinga yi da hijabinta tare da karkaɗa mata shi. Oke, amma Samira me yasa? Ki dinga haƙuri akan ƙananan abubuwa mana. Ki dinga duba da yanayin da kike ciki na haihuwa ko yau ko gobe. Ke ma fa uwa kike shirin zama. Ko ɗanki zaki so ki ga yana irin wannan dan Allah? Please Samira, dan Allah ya isa haka. Ki zauna da kowa lafiya. Yanayin da yake kan fuskar Samira kaɗai zai tabbatar maka da cewa ko kaɗan bayanan ba sa shiga jikinta. Suna shiga ta kunnen dama ne kuma suna ficewa ta kunnen hagu. To shikenan ba damuwa zan rage. Abinda kawai ta iya ce mata kenan tana dafe kujerar gefenta da ƙyar sannan ta miƙe tsaye. Bari na shiga ciki na kwanta. Idan kin fita ki janyo min gidan da ƙarfi. Kallon mamaki Khadija ta bita da shi bayan ta gyaɗa kai akan umarnin da ta bata. Akan idan tare ta shige ɗakin tana cire ƙafa da ƙyar. Nan ta tashi ta fice zuciyarta cike da mamaki da kuma tunanin hali irin na Samira. Ko da Tijjani ya dawo gida ya samu bakin Samira a fashe, da ya tambaye ta kawai ce masa ta faɗuwa ta ta bige bakin. Kuma a yadda ta faɗa masa ya san cewar tana nufin ya yarda kawai domin bata bashi damar ƙorafi ba. Shi yasa ya ja bakinsa ya gum. Duk da haka dai ta gane cewar bai samu labarin abin da ya faru a unguwa ba. Duk da cewa ta gane a yanzu shi ɗin ba irin na da ba ne ba, domin ba ruwan shi da ƙorafe-ƙorafen da babu gaira babu dalili. Ta ɓangaren Safiya ta yi duk iya nacin da za ta yi da kuma ban bakin da take ganin cewar Tijjani zai dawo gare ta. Amma kullum kamar ƙara nisa yake yi da ita. Bata san cewa tana son Tijjani ba sai a wannan taƙin da ya nisa da ita. Ta sha gwada yin zuciya da fushi ita ma akan cewar za ta manta da shi kamar yadda ya manta da ita. Amma kuma ta kasa, domin ba za ta iya ba. Tana ji kamar dole ne sai ta rayu tare da shi. Sai dai kuma za ta iya duk yadda za ta yi domin ta same shi. Wannan alkawari ne da ta ɗaukar wa kanta. Ba a yi sati 3 da yin wannan faɗa ba Samira ta haihu, ta sami ‘yarta ɗiya mace. Jaririya ta ci sunan mahaifiyar Tijjani, wato Sahura. Kamar yadda ya sha faɗa mata idan mace ta haifa mama za yi wa takara. Ko da ranar suna ta zo Tijjani bai sauya ra'ayinsa ba, sunan mahaifiyarsa ya saka. Da su Sa'adatu suka tambaye ta wace inkiya za a dinga yi mata tunda sunan surukarta ne. Kai tsaye ta ce musu Ummi za a dinga ce mata. Sa'adatu ta ce a'a, ina laifin ma a saka mata mama ko kuma mami. Nan Samira ta kafe akan cewar ita Ummi za a saka. Tunda har ya saka abin da ransa yake so, to ita ma abin da ranta yake so za a saka a matsayin inkiya. Kuma inkiyar ma ba za ta saka sunan zamani ba.
A taron suna ma sai da Samira ta nuna halinta, nan ta dinga faɗa akan abin da bai taka kara ya karya ba. Nan ta samu ƙannen Tijjani ta zage su tas, saboda sun ce ba za su ce wa jaririyar Ummi ba, sai dai su kira ta da mama. Bayan suna ta tafi gida wanka, bata dawo ba sai da ta yi 40. Ta gama duk yawon 40 ɗinta, ta kewaye dangi na kusa da na nesa. A gidan Sa'adatu kwana 2 ta yi. Ita ma tana fama da nata cikin wanda har ta wuce EDD ɗinta ya ƙara wajen kwana 10 a kai. Dawowarsu gida ta ga sauyi sosai daga Tijjani, domin ya nuna mata kulawa, ga kuma wani so da yake nuna wa Ummi kamar me. Daga ta ɗan yi kuka idan yana gida, haka zai dinga jijjiga ta yana tambayar ko yunwa take ji. Haka zai dinga damunta akan cewar ko bata ƙoshi ba. Idan ta tashi kukan darenta baya rintsawa har sai ya ji ta yi bacci. Haka zai dinga fama da ita har zuwa wani lokaci. A wani lokacin ma cewa Samira yake yi ta kwanta, shi zai ci gaba da jijjiga ta. Domin idan tana wannan kukan nata, ko abinci aka bata bata karɓa. Haka ko ruwa aka bata ba za ta sha ba. Idan ma ta sha sai ta dawo da shi tsabar rigima. Da safe bayan sun gama karyawa, Tijjani yake yi mata albishir akan cewa ya sayi gidan da yake jikin gidansu. Makocin da yake jikin gidan nasu ne aka yi masa sauyin gurin aiki zai koma Jigawa. Don haka ya ɗaga gidansa ya sayar. A cewarsa, ba zai bar matarsa irin wannan unguwar ba ya je yana yin kwana da kwanaki bai dawo ba. Domin ko yana gari ma ya Allah cika tana fita yawon ta, ballantana kuma a ce baya nan. Sosai Samira ta yi farin ciki da hakan. Ashe ya san shegen munafuncin matarsa, ga yawon tsiya. Yanzu dai 'yan haya zaka saka a cikin gidan ne ko kuma sayarwa kai ma zaka yi? Ta tambaye shi bayan ya gama bata labari. Tijjani ya yi jim alamun tunani, sannan ya dube ta ya ce da ita, "Ban dai yanke hukunci ba tukunna. Ni fa takamaimai ban san ma me zan yi da shi ba. Ban ma san abin da ya saka ni na siya gidan ba. Domin babu kasafinsa a cikin lissafi na kwata-kwata." To Allah ya sa albarka ya kuma ƙara buɗe. Samira ta ce kanta a ƙasa tana shayar da jaririyarta wanda da alamu ta ƙoshi. Nan ta sanya ta a kafaɗa kamar yadda likitoci suka koya mata. Sai da ta ji ta yi gyatsa sannan ta miƙa wa Tijjani ita. "Riƙe min Ummi don Allah, zan shiga bayi." Nan ya daidaita hannayensa ta saka masa ita, domin har yanzu bai iya riƙe ta da kyau ba. Domin shi fa a baya karɓar jariri gani yake yi kamar idan ya karɓa zai iya faɗuwa. Sai gashi ya fara sabawa saboda an haifa masa Ummi. Har cire mata famfas jiya Samira ta sa shi yayi saboda tana aiki. Sai dai kafin ya cire mata gaba ɗaya ya dame mata jikinta da kashi har zuwa goshinta. Mutsu-mutsun kukan da Ummi ta fara yi ne yasa ya haɗe ta a ƙirjinsa. Duk kukan da take yi idan ya mata haka tana ragewa. Yanzu ma da ya mata hakan sai ya ji ta yi lufta kwanta a jikinsa, ko motsi ba ta yi ba. Shi ma wata nutsuwa ce ya ji tare da ƙaunar yarinyar suna ƙara samun gurbi a zuciyarsa, wanda tun tana ciki ta samu wannan gurbin a gare shi. Koyaushe ya kalle ta ƙaunar ta ƙaruwa take yi a zuciyarsa. Idan kuma ya raɓa ta da ƙirjinsa sai ya ji bugun zuciyarsa ma ya sauya. Yana matuƙar ƙaunar Ummi sosai a zuciyarsa. Samira tana fitowa ta zauna akan kujera ya miƙa mata Ummi. "Karɓe ta ki ɗan ƙara bata ta sha, kamar ma fa bata ƙoshi ba. Domin kina shiga ban ɗaki ta fara motsi tana son yin kuka." Bata karɓe ta ba, ta jingina da kujerar tana lumshe idanunta. "Ni babu wani abu da zan bata. Na san ta riga da ta ƙoshi. Kawai ku bar ni na rama baccin da ban samu na yi a jiya da daddare ba." Ta dafe tsakiyar goshinta. "Wallahi baka ji yadda kan nan nawa yake mugun ciwo ba, kamar zai rabe biyu." Bai janye miƙo mata Ummi da yake yi ba har zuwa yanzu. "To ungo, tafi da ita sai ku kwanta. Ni kuma kin ga sai in gyara miki gidan kafin ku tashi." Bata karɓe ta ba, haka kuma bata buɗe idanun nata ba. Sai ma gyara kwanciyarta da ta yi ta miƙe akan kujerar. "Ni kaga a nan zan kwanta, babu wani ɗaki da zan je in kwanta wallahi." Ta ɗan buɗe idanuwanta tana nuna Tijjani da hannu. "Kuma kada kai min irin ta jiya, ka zo kana saka min hannu a cikin riga wai zaka bata ta sha. Dan kawai ni baka so in huta, domin da alamu wallahi ka fi son ‘yarka a kaina." Tun kafin ta gama kashedin dama ta rufe idanuwanta. Ganin da gaske baccin za ta yi yasa Tijjani ya janyo ɗan gadon da ake saka Ummi a ciki. Nan ya gyara mata shimfiɗar ta da hannu ɗaya sannan ya saka ta a ciki cike da tsantseni. Sannan ya zuge net ɗinta domin kada ƙuda ya tashe ta. Tunda dai ya samu ta riga da ta koma baccin. Nan ya danna wajen da yake lila abin gadon yarinyar a hankali. Ƙarewa falon kallo yayi yana nazarin ta ina zai fara gyara shi, domin gaba ɗaya ɗakin a hargitse yake. Kai tsaye ɗaki ya shiga ya fara gyarawa tukunna ya dawo zuwa falon.
Yana tsaka da gyara falon ne wani saƙo ya shigo a cikin wayarsa. Da sauri ya kalli Samira, duk da ba shi da tabbacin irin saƙon da yake samu ne a kwanakin nan, amma sai da ya ji gabansa ya faɗi, yayin da tsoro yake sake kama shi. Baya so ta gani domin ya tabbata babu makawa idan ta gani za ta ɗaga masa hankali ne akan saƙon da shi kansa bai san wace ce take turo masa ba, domin baƙuwar lamba ce. Farko da ya fara samun saƙon sai ya yi blocking ɗinta, amma a gobe sai aka ƙara turowa da wata lambar. A haka sai da aka yi amfani da lambobi kusan guda 10 waɗanda duk sanda aka turo saƙon blocking yake yi. Bai ko karanta saƙon ba ya goge tare da tura wayar a cikin aljihunsa, domin ba mamaki a sake turo wani saƙon. Kullum saƙo biyu ake turo masa, da safe guda biyu, da daddare ma guda biyu. Ya tabbata kowa yake turo masa saƙon tabbas yana kusa da shi. Anya kuwa za mu yi nasara? Ko so ɗaya fa bai taɓa kula saƙonki ba, ko da kuwa ya tambayi ko wace ce ki. Ba za ki haƙura da shi ba kuwa? Safiya ta janye idanuwanta daga kan fuskar wayar da kullum take jin gare ta wata rana za ta iya tsintar farin ciki a tare da ita. Mai haƙuri yana tare da samu, Sala. Ban fara son Tijjani haka kawai ba har sai da na nemi zaɓin Ubangiji. Tun da ya bani shi na tabbata alkhairi na yana hannunsa. Zan ci gaba da jira har zuwa lokacin da zai dawo gare ni. Na tsawon yaushe zaki ci gaba da jiransa? Sala ta tambaye ta. Tsawon har abada. Amma kina ganin haka yafi? Safiya ta jinjina kai. Kairan insha Allah. Ko yanzu ma aikin ga an samu ci gaba. Da fa idan na tura saƙon sau ɗaya, to zai yi blocking ɗin number har sai na sauya wani layin. Ina tunanin wannan layin shine layi na 13 da na yi amfani da shi akan tura masa saƙo. Amma kin ga kwana biyu ina tura saƙon lafiya lau, alamun bai yi blocking ɗina ba. Nan gaba zai fara dawo min da martani na sani, ko da kuwa zagi ne. Kuma ko da zagin ne hakan ya yi min, domin matakin nasara ne a gurina. Sauke ajiyar zuciya Sahala tai tana kallon ƙawar tata, zuciyarta cike da tausayinta. Ni dai bana fata na fuskanci irin wannan son. Zuciyata ba za ta iya ɗauka ba, domin ba zan iya daurewa ba. Safiya bata bata amsa ba, sai da ta je ta kawo musu ruwan leda ta ajiye a gaban Sala ta ɗauki ɗaya ta fasa sannan ta shanye tas. A gefen farantin da ke kusa da ita ta ajiye ledar. Baki san zuciya ba Sala, ga ta dai ba abu bace mai tauri, amma tana ɗaukar nauyin da ba za ta iya ba. Tana yin galaba fiye da mayaƙan da suke sanye da silke. Ke idan fa zuciya tana kan sharafinta, babu mai iya tankwara ta, sai dai a bi ta da lallashi. Sai dai duk da haka, muna iya nuna mata fin ƙarfi wajen kaucewa abin da bai dace ba. Shi yasa komai zaka aiwatar ya kamata ka nemi zaɓin Allah. Ki manta Malam Abubakar ya faɗa mana cewar Annabin Rahama yana neman zaɓin Allah a dukkan al'amuransa. Don haka zaka fi ƙarfin zuciyarka, ba za ta nace akan abin da ba alkhairi ba ne a gare ka, tunda har ka ba wa Allah zaɓi. Da a ce ban ba wa Allah zaɓi akan zamantakewar mu da Ahmad ba, da ban ji ina son sa har haka ba, domin shi ɗin ba alkhairi ba ne a gurina. Kin kuwa san yadda nake jin sa? To hakan ya tabbatar min da cewa Ahmad alkhairi ne a gare ni, domin Ubangiji na fara bawa zaɓi kafin na yarda na fara son shi. Ta dafe zuciyarta. Sala ce ta dinga tafa hannu cikin mamaki. Tunda fa Malama Safiya ta faɗa soyayya wa'azi ya sauya salo. Kai jama'a, a na ga abin da ya fi zare tsayi. Yanzu tsabar soyayyar ce ta sa har suna kika sauya wa Tijjani? Ko kuma wani ne Ahmad ɗin kika samu ban sani ba? Can kin ce Tijjani, a nan kuma kin ce Ahmad. To wanne zan ɗauka? Tunda Sala ta fara magana Safiya dariya take yi. Shi ya ce min sunansa Ahmad Tijjani. Shi yasa kika ji na ce Ahmad. A gabansa ma ban taɓa kiransa Tijjani ba. Na ce masa Ahmad ya fi min daɗi. A lokacin da na furta masa dariya yayi sannan ya ce min mahaifiyarsa ce kaɗai take kiransa da Ahmad, domin ko a makaranta da Tijjani aka fi saninsa. Duk da kuwa cewa a jikin takardunsa ma da Ahmad ɗin yake amfani. Umma ce ta katse musu hirar ta ce su fito waje su taya ta aiki.
So masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Bari mu tattara ƙunshiyar labarin mu a nan, ku jirace mu domin jin wace waina za a toya.